Jama'a, assalamu alaikum. Yau ma za mu ci gaba da kawo muku rahotanni ne dangane da abubuwan da yake faruwa idan aka ce yau Allah shi kyauta aure ya mutu. A kwanaki can kun ga mun kawo muku yadda muka ainihin zanta da wata mata sanadiyar mutuwan aurenta da irin halin da ainihin ta shiga. To wannan makaran akwai wata baiwa Allah da ta taho daga wata jiha a dai a nan arewacin Najeriya, saboda yanayi ba za mu ambaci ainihin jihar ba. Ta zo nan ta same mu a ainihin Salinga TV ne take mana bayani dangane da irin abubuwan da ainihin ya faru. Ita wannan yarinyar ta zo ne a madadin yatta ko kuma a madadin gidansu gaba ɗaya, domin miji yatta auren ya aure yatta, amma auren bai daɗe ba, bai fi shekara ɗaya ba da rabi Allah ya sa auren ya ainihin mutu. To ana nan ana nan sai ya zo wata rana ya ce to Allah yana so a bashi diyarsu da suka haifa domin ta je ta ɗan mishi kwana 2 a lokacin. A yanzu kuma da muke muku magana na yarinyar nan shekaran ta 3 'yan watanni. Aka ɗauki yarinya aka bashi, ana wasa da dariya babu wani abu. Ya ce za ta yi kwana 2. To an san kwana 2 ba shi irin maybe kwana bai fi sati 1 ba ko sati 2. To har dai sati 4 yarinya ba ta dawo ba. To ita ainihin ƙannuwar ita wannan uwar yarinyar da ta dawo sai ce ina wance ban ganta ba ne, sai aka ce ai tun da ya zo a shi ta bai dawo da yarinya ba. Abin sai ya bata mamaki, sai ta tashi tsohon ko sai ta tafi ainihin anguwan da shi wancan bawan Allah yake. Ko da ta je baya nan domin an ce matafiyi ne. Sai ta ce ita ko tana so ta ga wance, ta ga duk ga yara su fito amma bata ga wance ta fito ta gaishe ta ba. Sai aka ce ai tana ɗaki. Da ta shiga ɗaki kawai abin da ta gani abu ne wanda yake ya ɓata mata rai. Sai bata ce komai ba, sai ta ɗauki yarinya kawai bata zame ko ina ba sai ainihin Salinga TV. Ta kawo mana wannan yarinya kamar yadda kuke gani, goshin yarinya a kumbure, ga jikinta nan duk tabban bulala da kuma inda aka ƙoƙona ta da ainihin wuta. Yarinya a shekara 3 da 'yan watanni. Mu kanmu a nan hankalinmu ya tashi. Ga dai kaɗan daga cikin irin bayanan da ita wannan yarinya take mana.
Gida ya same mu ya ce a bashi yarinyar za ta je ta kwana 2. Muka ce to saboda mahaifinsa ne kuma mun ga dai yanayin yadda ya zo gaskiya bai zo da wani matsala ba. Sai muka ce to shikenan. Na je gida na ɗauko mata kayanta da yake a waje ya tsaya. Na bada, ita ma tana ta jin daɗi. Na ce Hilal za ki bi babanki? Ta ce eh za ta bi shi. To shine ya tafi da yarinyar. Tunda ya tafi da yarinyar shiru shiru dai yarinya bata dawo ba. Bai kawo ta ba don cewa yayi za ta je ta kwana 2. So da na ji shiru sai na ɗaga waya na kira shi na ce baban Iman, na ji shiru shiru baka kawo yarinya ba. Sai ya ce min eh zan kawo ta, ina son sai matana ta haihu, Aisha kenan matan shi, tukunan aka yi suna sai in kawo ta. Na ce to shi kenan, Allah ya sauke ta lafiya. Ya ce amin. Tun bai ƙara kira na ba, ni ma kuma ban ƙara kiran shi ba.
Har tsawon wani lokaci?
Gaskiya yanzu da ɗaukan ta za a yi wata ɗaya da ɗaukan ta kenan. Bai ƙara kira na ba, ni ma ban ƙara kiran shi ba. To saboda na yi tafiya ne ma, na je Katsina. So bayan da na dawo sai na ce nake tambayar mama na ce ya labarin Hilal, sai ta ce ai sun yi chatting da ƙanina ya ce ma a zo a ɗauke ta. Sai na ce to shikenan. Shine yau na shirya na tafi gidan. Ina zuwa gidan na same ta, su sun fito waje, ita an batta a cikin ɗaki tana zaune.
Ita yarinyar nan?
Ita wannan yarinyar kenan. To ina zuwa na ce to na zo zan tafi da ita ne da muka gaggaisa. Sai ta ce kamar matar shi kenan, kamar yaya zaki tafi da ita? Na ce eh to ai zuwa ya ce zai ɗauke ta ta zo ta yi kwana 2 kuma bai dawo da ita ba. Sai ta ce to, ta ɗauko wayanta ta kira shi. Muka waya da shi na ce to na zo ɗaukan yarinya. Ya ce ai ba a mata wanki ba kuma akwai siye-siyen da yake so ya mata. Na ce to ni gaskiya tafiya da ita zan yi. Sai ya ce to shikenan in ɗauke ta. Shine na ɗauko ta. Ina zuwa na ga yarinya fuskanta a kumbure. Na tambaye ta na ce Hilal me ya same ki a nan? Ta ce dukanta aka yi.
To bayan mun ɗan saurari wasu daga cikin bayananta ne, ban ɓata lokaci ba na tambaye ta na ce wani anguwa ne, ta gaya mu. Na ce akwai sarki? Ta ce mun akwai. Na ce to shikenan. Sannan kuma na bincike har aka samu min namban ainihin director na social welfare na wannan jiha. Kuma a take na kira shi na ce ni ne wane daga Salinga TV, gashi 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 gashi, amma kafin mu zo gurin ku bari mu je wajen iyayen gari tukuna, ba mamaki kila za su iya sulhunta abun ba tare da sai an zo gurin ku ba. Haka muka ɗauki wani yarinya, wannan yarinya tana mana jagora har muka je gurin sarki na wannan guri. Muka yi mishi bayani nan ko take sa aka kira waya ya tambayi wani mai anguwa, aka gano ko wane ne, aka ce ai matafi ne ba mai zama ba ne. Aka ce to ana neman lambar sa. To a nan dai washe gari dai har aka je samo lambar nasa, sarki ya gayyace shi ya zo kuma ya amsa laifinsa, ma'ana inda ake cewa ba a wahalar da kotu ba.
Ya ce kuma wannan duka dai kam shi ya mata. A nan aka sarki ya nuna ɓacin ran shi ƙwarai da gaske, har da zai ce ya kwanta shi ma a yi mishi bulala. Al'umma da suka ce to tun da ya amsa laifin shi kuma ya gane kuskuren shi, to a yi haƙuri a yafe. Daga baya dai Salinga TV muka ba da shawara cewa to yarinyar nan dai a kai ta asibiti, sannan kuma duk ɗawainiyar da aka yi na asibiti a yi shi ce, dole kuma ya biya. Daga baya kuma aka zo aka yi a rubuce ga kuɗin abincin da zai riƙa bata kullum, in aka yi jimillarsu a wata ya kama kaza ne, in ba ta da lafiya, in kaza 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 ne ya taso, shi zai ɗauki nauyi kamar yadda addini na irin musulunci ya tanada, kuma ya rantse ya kuma sa hannu ya yadda. To wannan sai mu ce sarki uban ƙasa, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ainihin imani na ainihin jagoranci. Abin da muke kira nan shine, don Allah a tuna lokacin da kake zuwa neman auren nan, ana sanyi, ana zafi, ana ruwa, ana iska, za ka je gurin wannan yarinya, kuma soyayya ne ya haɗa ku, ba ƙiyayya ba. To me yasa idan aure mutu kuma sai kuma wayansu abubuwa da ya shafi kanku sai ringa bayuwa akan 'ya'yanku? Wannan zalunci ne babba, wannan zalunci ne babba. Muna fata don Allah duk wanda ya kalli wannan, idan kana da hali irin wannan, to kai ƙoƙari ka gyara kafin ka tafi can gurin Ubangiji kuma ya kama ka, domin wannan an zalunci 'ya'ya. Allah kaɗai ya san irin 'ya'yan da suke fuskantar irin waɗannan zalunci sanadiyar mutuwan aure, aka kuma kasa samun daidaituwa tsakanin su iyaye. Irin wannan abun kuma sai ya baya kawai 'ya'ya. Muna fata Allah ya sa 'yan uwa waɗanda suka kalli wannan bidiyo ɗin su yi sharing ɗin shi zuwa ga mutane, musamman ma groups da ainihin makamantansu. Muna kuma godiya da ake subscribe ɗin channels ɗinmu, ana sharing kuma ana comment. Mun gode. Madadin Huzaifa ya haskaka mana, Salisu Umar Salinga nake cewa a kasance.